Babu zato bare tsammani ta ji an sanya ƙafa tare da yin bol da ita, gaba ɗaya ta yi baya za ta faɗi. Ya sanya ɗayan hannunsa ya ɗaga ta tsaye ya riƙo gaban rigarta. Wahalalliyar ajiyar zuciya ta sauke tana mai zare manyan idanunta. Ta gama sa ran cewa ta je ƙasa. Ƙuri ta yi wa wani wajen, hakan ya sanya Abu Malik yin tsaki tare da sakinta gaba ɗaya ta faɗi saman jiƙaƙƙen yashin da ke wajen. Gani yake kamar tana sane take zare masa idanu. A fili kuma ya lumshe idanunsa tare da faɗin, kamar wani tafi ido. Ya faɗa yana mai ɗaukan babban kifi tare da yin gaba. Sweet ma kifi ɗaya ta ɗauka ta biyo bayansa. Dafa kai Julde ta yi, abinka da kai babu gashi. Idanunta ne ya cika da hawaye. Sosai ta ji zafin faɗuwar da ta yi, ko kuma ta ce yar da ita da ya yi. Baki ta murkuɗa a fili ta ce, "Wayyo kaina." Ta faɗa tana runtse idanunta, ganin zaman sam ba zai mata ba, ya sanya ta miƙe tare da yin alwala. Duk ba wani iyawa ta yi ba. Sallah ta yi, kana ta zauna a wajen tana mai jin yunwa ga kuma ciwon da ƙirjinta yake mata. Bayan ya kwaso ya haɗa dutsen wuta da wani a saman ɗan busasshen itacen da ya samu. Nan da nan wuta ta tashi, faɗaɗa fuskarsa ya yi da murmushi, yana bala'in son tsuntsaye da kuma irin wannan halittun. Kifin da ya soke a cikin wani ƙaton sanda ya ɗauko, kana ya ɗora saman wutar ya fara gasawa. Minti 20 kafin kifin ya gasu sai tururi yake, ya yi jazir da shi, gashi ƙato mai tsoka da yawa. A saman wani ƙaton ganye ya ajiye kifin, kana ya fara ci cikin nutsuwa. Sweet ma baki ta sanya ta fara yagar wanda ya sanya mata. Sai da ya ci sosai ya bar ragowa kafin ya je ya sha ruwa. Gyara tsayuwa ya yi tare da ɗaukan sweet ya fara duban hanyar da zai bi domin ya isa cikin rugar Mahinjo a yau ɗin nan. Motsin da ya ji a bayansa ya sanya ya juya da sauri. Ganin Julde tsaye fuskarta cike da hawaye ya sanya ya ɗauki idanunsa da sauri yana mai taɓa bakinsa. Julde kuwa ƙara baza hanci ta yi saboda ƙamshin da ta ji ya sanya cikin siririyar muryarta ta ce, "Zan ci kifi, za ka san mini ko?" Zare idanu ya yi yana mamakin yadda take iya fahimtar abu kamar ba makauniya ba. Tsaki ya ja yana lumshe idanunsa kafin a ransa ya ce, "Mayya." Ya faɗa a tausashe cike da kuma gajiya. Ganyen ya ɗauka ya cilla mata saman ƙirjinta. Da sauri ta ɗauka tana sauke numfashi da kuma murmushin jin daɗi. Zama ta yi tare da tankwashe ƙafafunta ta fara yagar tsokar kifin tana kaiwa ɗan ƙaramin bakinta. Janye idanunsa daga kan fuskarta ya yi, wata dabara ce ta faɗo masa. Wata dabara ce ta faɗo masa, a hankali ya yi baya yana mai shafa ƙirjinsa. Magana yake son yi, amma sam ya gaji da surutu wannan mai bakin ako. Yana lumshe idanunsa tare da motsa bakinsa da ƙyar ya ce, "Ke makauniya, ina ne Mahinjo?" Ya faɗa yana mai ɗan ɗaga murya tare da lumshe idanunsa. Ambaton sunan Mahinjo da ya yi ne ya sanya ta tsaya da cin kifin, jikinta ya ɗan ɗauki rawa. Sai kuma a lokacin ta tuna da shanun da aka bata kiwo. Cikin sauri ta miƙe tana jujjuya idanunta kafin a hankali ta silale ƙasa cikin muryar kuka ta ce, "Na boni, don Allah ba ga shanu ba? Wayyo Modibbo, shi kenan za su kashe ni. An kwashe musu shanu." Da mamaki yake binta da kallo, ko kalma guda na maganar ta bai fahimta ba. Tsaki ya ja cikin ɗaga murya haɗi da tsawa ya koma Abu Malik ɗinsa wanda yake na asali ba wai yanzu da aka sanya ya zama mahaukaci ba. Ya ce, "Ya sunan garinku?" Ya faɗa cikin ɗaga murya. Cikin firgici da tarin tsoro ta ce, "Rugar Mahinjo." Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke yana mai ɗan jin daɗi don ko babu komai sai ta rama masa taimakon da ya yi mata. Cikin haɗa fuska kamar tana kallonsa ya ce, "Zo mu je." Ya faɗa yana yin gaba. Dafa ƙirji ta yi tana sakin kuka kafin ta ce, "Allah ka bar ni a nan, wallahi kashe ni Arɗo zai yi." Haɗa fuska ya ƙara yi saboda yarinyar ta fara bashi ciwon kai. Haushi da kuma takaicin tsayawa inda take ma yake. Gyara tsayuwa ya yi kafin cikin ɗaga murya ya ce, "Su kashe ki mana, ni dai ba ruwana, sai kin rama min abin da na yi maki don ki ji." Kuka ta sanya masa, shi kam ko a jikinsa. Juyawa ya ɗauki sweet Kana kamar mai raɗa ya ce, "Mu je." Bata taɓa tunanin ba shi da kirki ba sai yanzu. Da alama shi ma daga rugar yake, saboda ta ji yayi fullanci. Kanta ta sunkuyar ƙasa kafin ta ce, "Ba ni da sanda ai, ba zan iya tafiya ba." Ta ƙara maganar idanunta na zubar da hawaye, ba tare da ya kalle ta ba, domin shi ya ƙosa ma ya bar inda mayatacciyar yarinyar take. Wata igiya ya ɗauka tare da cilla mata, yana ɗan yatsuna fuska ya ce, "Ki ɗaura hannunki." Shar hawaye ya ƙara sauko mata. Ta ɗaura hannu kuma? Dabba ce ita da ta ɗaura hannayenta? Ganin tana ɓata masa lokaci ne yasa ya ɗan ƙara daka mata tsawa, wanda shi ma da kansa sai da ya dafa kansa saboda tsorata da tsawar da ya yi. Da sauri ta riƙe igiyar, duk jikinta rawa yake. Kana ta naɗa a hannunta, idanunta na zubar da hawaye. Shi ma ya yi hakan ne sabida bai tsayawa kusa da ita ba, bare har ya yi tunanin riƙe mata hannu. Tana gama ɗaukar igiyar ne shi kuma ya riƙe bakin igiyar tare da fara tafiya. Da sauri yana janta sabida igiyar da yake ɗaure a hannunta. A haka suka fara tafiya domin isa rugar Mahinjo. A can cikin rugar kuwa, Arɗo ne da Barkiɗo sai kuma Lamiɗo zaune suna tattaunawa. Gyara zama Lamiɗo ya yi kafin ya ce, "Na aika da mutane a sirrance domin su duba min abin da ke faruwa a sakamakon harbin da muka ji. Sai dai abin mamaki, gaba ɗaya shanuwanmu suna nan, amma an nemi Julde an rasa." Da sauri Barkiɗo ya kalli Lamiɗo tare da faɗin, "Kamar ya an neme ta an rasa? Kana nufin ba a ganta ba kenan? Ta yaya za a ga nagge amma ba a ga mutum ba?" Kallon Barkiɗo Arɗo ya yi saboda ya gama fahimtar ɗan nasa cewa ya faɗa tafkin soyayyar Julde. Shi kam rashin Julden ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba, rashin nata kuma ya ƙara tabbatar masa da cewa tabbas burinsa zai cika, ko ma ya cika, don matsalarsa ɗaya Modibbo. Yo ya gama da Yakumbo, ya gama da Modibbo, mai uwa a gindin murhun ma ya gama da shafinta. Gyaran murya ya yi kaɗan kafin ya kai dubansa ga Barkiɗo ya ce, "Me ya damuwarka? Menene tsakaninka da ita? Dama ai burinmu ashe yau babu ita, domin idan har tana raye tabbas burinmu ba zai cika ba. Ka fi kowa sanin yadda muka sha wahala kafin mu kawo yanzu. Don haka ina gargaɗinka, idan ma wani abu zuciyarka take kissima maka, to ta daina. A radun Allah ina ci maka mutunci." Arɗo ya faɗa yana nuna Barkiɗo da hannunsa, kafin kuma ya fuskanci Lamiɗo ya ce, "Wane ne mahaukacin da ya shigo cikin jejin?" Lamiɗo ya kalli Arɗo, kana ya ce, "Barki, ba mu waje." Tashi ya yi zuciyarsa cike fal da tarin baƙin ciki. Tattaunawa suka yi kafin kowa ya tashi ya nufi makwancinsa, saboda dare ya yi, gari ya yi tsit. Ganin duhu ya yi sosai ya sanya Julde zamewa a hankali ta kwanta tana sauke numfashin wahala. Shi kansa Abu Malik ya gaji tunda suka taho, babu abin da yake tsayar da su sai sallah. Gashi dare ya yi, ba za su iya ci gaba da tafiya ba. Bisa dole shi ma ya nemi waje ya kwanta, yana sauke ajiyar zuciya tare da rufe idanunsa. Julde numfashi ta ƙara ja da ƙyar, tana riƙe da saitin zuciyarta da ke wani irin harbawa saboda tsananin ciwo da ƙirjinta yake. Cikin fidda sauti da kuma tarin wahala da kuma ciwon da ke ƙirjinta, ta ciji bakinta tana murza ƙirjinta da ke mata wani irin zafi da raɗaɗi. Zame idanunsa ya yi daga kanta yana jan tsaki, a ransa yake faɗin, "Guntuwar yarinya sai ƙaton nono." Ya faɗa yana mai kwanciya a saman wata ciyawa da ke jiƙe da ruwa. Washe gari da sassafe suka ci gaba da tafiya ba tare da sun ci komai ba. Tunda suka tafi babu wanda ya ce komai. Yana janye da ita da igiya wajen sallar azuhur suka yi wa rugar Mahinjo tsinke. Lokacin gaba ɗaya kowa yana cikin rugar ana hutawa, tare kuma da tarin alhinin rashin ganin Julde, wanda tsirari daga cikinsu suke. Cikin rugar Abu Malik ya bi da kallo, yana kalla kuma ya ji kansa ya sara da ƙarfin gaske. Zuciyarsa ta harba da ƙarfi. Hakan ne ya samu kansa cikin tarin fargaba. Kasancewarsa ba komai ne ke bayyana a fuskarsa ba, ya sanya ko alamun tsoro bai nuna ba. Fitowar Lamiɗo kenan daga cikin bukka, idanunsa suka sauka a kan Julde. Da sauri ya ce, "Arɗo, Arɗo, war Arɗo!"
Jin muryar Lamiɗo ne ya sanya jikinta ya shiga rawa, nan da nan idanunta ya fara zubar da hawaye. Shikenan yanzu za su kashe ta, abinda take rayawa cikin zuciyarta kenan. Yana cikin bukka, hannunsa riƙe da wata fefa, saboda babu wanda ya iya karatu bare rubutu a cikin rugar. Yana tsaka da duba fefan ne ya ji muryar Lamiɗo yana ƙwala masa kira da dukkan muryarsa. Da sauri ya ɓoye fefar, kana ya fito. Abinda idanunsa suka gani ne ya sanya shi zaro ido. Julde a hankali ta yi bayan Abu Malik tana ɓoye fuskarta, domin a yanzu shi kawai take tunanin zai taimaka mata. Gyara murya Arɗo ya yi kafin ya ce, "A radin Allah ƙarya kake, sai ka ci ubanka, ka biya mu naggenmu. Lamiɗo, kawo mana ita nan kafin ta tara mana jama'ar gari." Jin haka ya sanya Julde sanya ihu, a gigice kuma ta sanya dukkan hannayenta a saman ƙugun Abu Malik tare da ɓoye fuskarta a tsakiyar bayansa ta ƙanƙame sa. Da sauri ya rintsa idanunsa saboda sarawar da kansa ya yi masa. Ga wata halbawa da zuciyarsa ta yi masa. Kasa motsawa ya yi, da sauri kuma ya sa hannunsa ya dafa kansa saboda yadda ya ji Julde ta ƙara manna jikinta a bayansa tare da ƙanƙame sa sosai. Hawaye ne ke zuba daga cikin idanunta yayin da dukkan jikinta ya ɗauki rawa tamkar mazari. Abu Malik kam abun ne ya zo masa a bazata, jin yadda Julde ta rungume sa tana manna fuskarta a bayansa ne ya sanya shi janye idanunsa a hankali tare da rufe su ruf. Ya shiga sauke numfashi a hankali yana mai ɗan tauna jajjayen leɓɓansa. Ardo da ke tsaye ya ƙara duban Lamiɗo ya ce, "Maza ka ɗauko shi ka kawo min shi nan." Ya faɗa yana mai kallon Abu Malik. Kafin Lamiɗo ya yi magana, Ardo ya ƙara cewa, "Kai mahaukaci, menene ya kawo ka rugar Mahinjo? Me ka zo yi a wannan rugar? Ko kuma ka san wannan yaron Julde ne?" Julde? Sunan da Abu Malik ya ƙara maimaitawa a cikin zuciyarsa kenan. To menene ma'anar wannan suna Julde? A zahiri kuma raunatattun idanunsa ya buɗe tare da sauke su akan Ardo. Ƙara ware idanunsa ya yi akan Ardo. Fari ne tas ɗan shawalwali da shi, baya da wani jikin arziki sai dogon wuya. Aƙalla zai iya kaiwa shekaru 40. Janye idanunsa ya yi ba tare da ya kuma cewa komai ba, domin shi ba wannan yake buƙata ba. Abin da yake buƙata shine hanyar da za ta sada shi da birnin Ɓera, wannan shine. Lamiɗo kai tsaye ya nufi inda Julde take manne a bayan Abu Malik tare da rufe fuskarta da tsakiyar bayansa. Sai tsuma jikinta yake, yana zuwa ya miƙa hannu zai jawo ta tare da raba ta da jikin Abu Malik. Ya ji an ce, "Wait." Jin sautin zazzaƙar muryar mai cike da ilhama da kuma tarin nutsuwa da kamewa ya sanya Lamiɗo tsayawa cak. Sosai muryar ta dakatar masa da zuciya, ta sanya shi tuna wata makamanciyar muryar da ta wuce a shekarun baya. Da sauri Lamiɗo ya ɗaga hannunsa ya kalli Abu Malik. Cikin azama kuma ya janye idanunsa don baya jin zai iya ci gaba da kallon ƙwayar idanunsa sai zuciyarsa ta buga. Ya kuma janye idanun ne dalilin wani tarin nutsuwa da kuma kwarjinin da ya hango a cikinsu. Tsoro da fargaba duk ya cika zuciyarsa. Saukar muryar Abu Malik kuma ya haddasa masa wani irin faɗuwar gaba. Sosai muryar ta yi masa kama da ta wani can a shekarun baya. Cikin son dakewa Arɗo ya ce, "Kai yaron arziki, wasa ina maka tun da arziki ka fito daga bayan wannan mutumin." Ya faɗa yana sakin murmushin takaici, domin ba ƙaramin cika masa ido Abu Malik ya yi ba. Baya jin zai iya yi wa Julde wani abu akan idanunsa. Jin abin da Arɗo ya faɗa ya sanya ta sakin ajiyar zuciya. A hankali ta shiga zare jikinta daga bayan Abu Malik. Idanunsa a lumshe tana shaƙar wani fitinannen ƙamshi da ya kawo wa hancinta ziyara. Kallon Arɗo Lamiɗo ya yi da alamar ya haka. Girgiza kai Arɗo ya yi kafin ya juya da baya yana faɗin, "Noi indama." Sarai Abu Malik ya fahimci maganar kuma ya san da shi ake, saboda yana ɗan jin Fulanci ba tare da kowa ya sani ba ake koya masa. Ba zai manta sanda Hadima Zubaida take koya masa ba, akwai sanda Umma Aiman ta koya masa. Lamiɗo ne ya yi murmushi yana kallon Abu Malik cike da mamaki. Gashi dai sak mahaukaci, amma sam muryarsa ba ta yi kama da ta mahaukaci ba. Mu je daga ciki.
Lamiɗo ya faɗa yana mai ɗan daidaita Hausarsa yadda Abu Malik zai fahimta. Jinjina kai ya yi tare da bin bayan Lamiɗo. Jin haka ya sanya Julde ɗan miƙa hannu za ta riƙe sa. Da sauri ya yi gaba yana mai harɗe hannayensa a ƙirjinsa. Tsayawa ta yi cak jin an ce, "Me ke damunki?" Zaro idanu ta yi waje tana dafe da ƙirjinta saboda jin muryar Barkiɗo. Murmushi Barkiɗo ya saki yana ƙarewa Julde kallo, yana jin wata zallar soyayyarta a zuciyarsa wanda bai san lokacin da ya fara ba, haka kuma bai san lokacin da zai gushe ba. Ja baya ta yi tana ɗan girgiza kai, ganin tsoronsa take ji ya sanya cikin ƙasa da murya ya ce, "Babu abin da zan miki Julde, ki yi haƙuri da na baya ma." Ya faɗa yana juyawa sabida baya son Arɗo ya fito ya same sa a wajen. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, kamar zai yi kuka Barkiɗo ya ƙara buɗe baki ya ce, "Julde, ki yi haƙuri kin ji? Za ki haƙura ko? Ba zan ƙara miki komai ba." Ya faɗa idanunsa na cicciko da hawayen so da kuma ƙaunarta. Ƙasa ta yi da kanta a hankali cikin ƙaramar muryarta ta ce, "To na haƙura." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Na gode, mu je ciki na baki kindirmo mai zafi." Farin ciki ne ya kama ta, hakan ya sanya ta fara bin sawun tafiyarsa har suka isa wata bukka. Ciki ta shiga tana zaune, ya je ya kawo mata kindirmo mai yawa a ƙwarya. Kana ya sake fita, babu jimawa ya dawo hannunsa ɗauke da wasu kayan Fulani masu ɗan haske ya bata ta sa. Arɗo ne a gaba, Abu Malik na bin bayansa a hankali cike da zallar natsuwarsa irin ta yaran sarakai wanda jinin sarauta ya gama ratsa su. Wata bukka mai kyau wadda aka cika ta da kayan ado irin nasu na Fulani. Arɗo ya sanya kansa cikin bukkar. Abu Malik kam tsayawa yayi cak yana mamakin ta inda zai shiga bukkar. Gaba ɗaya bukkar a tsakiyar cikinsa ta tsaya. Baya tunanin cikin bukkar ma zai iya wadatansa. Waro manyan gajiyayyun idanunsa ya yi wajen ganin yadda Arɗo ya sunkuya sosai kamar zai dafa ƙasa kafin ya samu ya shiga cikin bukkar. Cije leɓɓansa ya yi yana fesar da iska daga cikin bakinsa a hankali, kuma cikin ƙasaitacciyar muryarsa mai cike da kamala ya ware leɓɓan nasa masu taushi da ɗan kauri cikin ƙasa da murya ya ce, "Oh my goodness." Ya faɗa yana janye idanunsa daga kan bukkar. Arɗo da ke ciki ne ya ji shiru, baƙon mahaukacin nasa bai shigo ba, ya sanya shi leƙo da kai. Ganin Abu Malik ya yi a tsaye, hakan ya sanya ya ce, "Ai ka rarrafa ka shigo." Arɗo ya faɗa yana mai tsare ƙirjin Abu Malik da kallo saboda wani baƙin zane da ya hango kwance a saman faffaɗan ƙirjin nasa. Ganin haka ya sanya Abu Malik haɗa rai kafin ya ɗauke idanunsa yana faɗin. Ya faɗa a fili amma murya ƙasa. Murmushi kawai Arɗo ya yi ba tare da ya ce komai ba. A hankali ya sunkuya sosai, cikin rashin sa'a kansa ya bugu da gefen bukkar. Kwaɓa fuska ya yi sosai kamar zai sanya kuka. A hankali cikin muryar taɓara ya ce, "Ouch! Daman salon mugunta aka yi wannan guntuwar abar, an san ai baƙi za su iya zuwa." Ya faɗa yana ƙarasa shiga cikin bukkar. Duk ya maraice fuska kamar zai kuka. Ganin ya shigo ya sa Arɗo fita tare da ƙwarya a hannunsa. Bai ɗauki lokaci ba ya dawo da ƙwaryar cike da kindirmo mai kyau wanda yake zalla babu algus. Kindirmon ya bi da kallo kafin a hankali ya haɗa ƙafafunsa waje guda. Bai san kindirmo sabida sam bai yarda da tsaftar mutanen garin ba, amma idan ya ƙi sha bai san abin da zai samu nan gaba ya ci ba. Zama Abu Malik ya gyara tare da ɗaukar ludayin dumar ya sanya cikin ƙwaryar kindirmon da aka kawo masa. Ganin yadda kindirmon yake da haske sosai, ga wani irin kyau da ya yi masa a idanu, ya sanya a hankali cike da natsuwa ya ƙara naɗe ƙafarsa. Kana ya ɗibi kindirmon ya kai bakinsa, da sauri ya ja idanunsa ya rufe saboda wani daɗi da kuma garɗi da ya ratsa cikin kunnuwansa. Shan kindirmon kuma ya taso masa da dukkan yunwan da yake ji, ya ci gaba da sha. Sai da ya sha fiye da rabi kana ya ajiye. Murmushi Arɗo yayi ya ce, "Birnin ɓera ka ce ko? Sai daga wannan rugar sai birnin ɓera, tafiyar kwana guda ce rak, amma haɗarin tafiyar ya fi na shekara guda." Kallonsa Abu Malik ya yi, sai kuma ya ɗan taɓa baki yana tsotsa leɓɓansa.
Wanda har yanzu daɗin kindirmon ya ƙi barin saman harshensa. Lumshe idanunsa ya yi. Har ga Allah ya matsu ya samu magani ya koma Benin, kana ya ga King Tunde Muhammad Jalal ya samu lafiya, daga nan kuma sai ya koma Madrid baki ɗaya, ya samu ya huce dukkan gajiyarsa a can.